To, kamar yadda kuke kallo al'umma, muna fada mai martaba Sarkin Daura, inda aka gudanar da bikin a ranar Hausa ta duniya a wannan Talata. Kuma wannan shekara 10 kenan ana irin wannan biki, amma wannan karan ne aka gudanar da shi a garin Daura. Al'umma da dama dai tun daga wayewar gari har zuwa wannan lokaci al'umma sun shigo cikin garin Daura domin halartar wannan biki da aka gudanar a fada mai martaba sarki. An yi bukukuwa da dama, an nuna al'adu da dama na Malam Bahaushe, kuma an yi bayanai dalla-dalla kan yadda harshen Hausa ke ci gaba da ɗaukaka a wannan duniya, inda aka nuna cewa mutanen da ke amfani da wannan harshe sun kai mutum miliyan 200. Daga ƙasar Nijar ma an mai da harshen ya zama ya harshe da ake amfani da shi a gwamnatance, kuma wakilin Prime Minister na Nijar wa gwamnan yankin Zinder, wato Masallaci Muhammad Sani, ya halarci wannan taro, kuma ya yi kira ga al'umma cewa ya kamata harshen Hausa a ƙara ɗaukaka shi. Kuma an zaɓi Daura ne a matsayin cibiya ko da ta yanke wa Hausa cibi, shi yasa ma aka gudanar da wannan biki, kamar yadda shi ɗaya daga cikin wanda suka jagoranci wannan biki kuma suka jagoranci wannan ranar Hausa ta duniya, Abdulbaki Jari, ya shaida mana cewa.
Wanda aka sani, Daura ita ce cibiyar Hausa, kamar headquarter ce, tun daga mafi yawancin sarauta ta Hausa ta fara ne daga nan Daura. Kuma har yanzu al'ummar Hausawa duk inda suke a duniya suna girmama wannan masarauta, kuma suna ganin irin ƙoƙarin da take yi wajen haɓaka harshe da al'adun Hausawa. To ai ba ma binciken mu kaɗai bane, bincike ne na cibiyoyin bincike na duniya irin su Ethnologue, wanda suka nuna cewa harshen Hausa shine harshe na 11 a duniya, kuma harshe ne da yake ci gaba da yaɗo kuma yake ci gaba da haɗiya. To kaga ba wai abu ne da wasu mutane ɗaya ku suka yi, manya-manyan cibiyoyi ne na duniya suka yi wannan.
To, kamar yadda dai kuka gani, ga al'umma nan da dama, ana ta biki, ana ta bukukuwa, ana ta kaɗe-kaɗe da raye-raye da kuma nuna bajinta ta al'adun Hausawa, kamar yadda wakilin gwamnan jihar Katsina ya shaida cewa gwamnati za ta ci gaba da bada gudunmuwa don ganin cewa wannan rana an ƙara bunƙasa ta, an ƙara ci gaba da ita, na yadda Malam Bahaushe ko Bahaushe a duk inda yake a duniya zai yi alfahari da wannan harshe.